Irin su la haula wala quwwata illa billah. An samu sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga damuwa. An tafi yaƙi, ɗansa ɗaya duk duniya. Sai abokan yaƙi suka ɗauke masa ɗa. Bayan sun ɗauke masa ɗa, ya dawo ba a ga ɗansa ba. Ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara ga abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya je ya ta faɗin la haula wala quwwata illa billah, Allah zai sama masa mafita.
Na'am.
Bayan ya je ya ci gaba da la haula, sai Allah ya ƙara aiko mai da wata jarraba. Mahaifiyar wannan yaro ta hana shi sukuni, kuka safiya da maraice.
Shi uban yaron ke.
Shi uban yaron.
Subhanallah.
Suka ƙara tawowa da shi da mahaifiyar yaron wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Annabi ya ce na hore ku da yawan ambatan la haula wala quwwata illa billah. To suka tafi suka kama faɗin la haula wala quwwata illa billah. Rannan suna zaune kai sai suka ji an kwankwasa ƙofa. Sai ga ɗansa Allah ya dawo da shi.
Allah.
Kuma ma da ya tashi dawon bai dawo shi kaɗai ba, sai da ya dawo da wata irin dukiya, raƙuma da shanu da tumakai suka biyo bayansa. Sai mahaifinsa yake tambayan shi, to waɗannan fa? Sai ya ce waɗanda suka kama ni cikin ayyukan da suka sa ni akwai kula da hidimar dabbobi. To sun yi shaye-shayensu su ma kan wannan maudu'in namu.
Yawa.
Sun sha giyarsu, sun gama rairayensu, sun gaji, sai bacci ya kwashe su. Sai na samu dama na kwance kaina na taho. To sabon da ne da wa'innan dabbobi sai suka biyo ni. To ni kuma ba halin in mai da su. Sai uban ya ce muna cikin wani hali, amma ba za mu taɓa dabbobin nan ba sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Suka zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bai Annabi labari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce to dalilin wannan ambatan Allah da kuka yi ne Allah ya natsar da zuciyarku, ya dawo muku da ɗanku. Sannan kuma bai tashi dawowa shi kaɗai ba, sai da wata ganima, wanda wannan ganimar Ubangiji ya ce mu zame muku garkuwa ta ku ce, duk wanda ya zo taɓa dabba ɗaya mu yaƙe shi. Kaga dalilin ambatan Allah an samu natsuwa. Saboda haka a musulunci haramun ne mutum ya sha wani abu da zai gusar masa da hankali da sunan wai sai ya sha shi zai samu natsuwa. Wannan ba tsari ne na shari'a.
Na'am, na san wani zai ce to malam, bayanin nan da kai ya so ya kama da matsalolin da ake fama da su a cikin ƙasa. Na maganar sace-sacen mutane ɗin nan kenan, yanzu idan mun aka jarabi mutum da irin wannan ibtila'i zai iya riƙe ta la haula?
Ƙwarai da gaske, ai mu ma dalilin la haula ne yasa ba a sace mu ba yanzu. Yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah shi yasa idan mun fito su ba sa fitowa, su ma in sun fito sai Allah yana mu fitowa. Dalilin yawan ambatan Allah ne. Inda mutum na ambatan Allah zaka bi azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to duk wata fitina sai Allah madaukakin sarki ya kare ka, sai Allah ya kare mutum. Ai fitintunu sun faru a cikin Najeriya iri daban-daban, irin su Boko Haram, kaga har ta zo Allah ya kawar mana da ita, bata shafe mu ba. Yawan ambatan Allah ne ai.
Gaskiya.
Da kidnapping ɗin nan da ya shigo, kaga har yanzu da abun ya fara sauƙi, har yau ba a sace mu ba saboda yawan ambaton Allah. In dai ana ambaton Allah to ba sai an sha giya ba. To ƙarshen ta makila wani shan nema wani ya ganka a nan ya kama ka.